Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da fassaran hadisai na cikin wannan littafi mai suna Haqqul Mubin. Al-hadithul kamis wal 20, hadisi na 25. An Abi Hurairata, an karɓo daga Abi Huraira, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, laisa shadidu bisur'ati, mai saurin kaye ba shine mai ƙarfi ba. Innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-gadabi, sai dai shi mai ƙarfi shine wanda yake mallakan zuciyarsa yayin fushi. Rawahul Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Al-hadithu sadisu wal ishiruna, hadisi na 26. An Huzaifata bin al-Yaman, an karɓo daga Huzaifata radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la ta'murunna bil ma'rufi, lallai ku yi umarni da kyakkyawan aiki, wala tanhawunna anil munkari, kuma wallahi ku yi hani ga mummunan aiki. Aw la yushikunna Allahu an yab'atha alaikum azaban minhu, ko kuma yayi kusa Allah ya aiko muku azaba daga gare shi. Thumma tad'unahu fala yastajibu lakum, sannan ku yi ta roƙonsa ba zai amsa muku ba. Hasanun, hadisin mai kyau ne. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne ya rawaito shi.